Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bravo, bravo, bravo pour les armées maliennes. Armée malienne, aw ni ce, aw ni baara. Sojojin Mali yau Allah Ubangiji ya ba su wata gagaruman nasara akan 'yan ta'adda. Yau muna 1 ga wata Juin, wata na bakwai, 2025. 'Yan ta'adda sun yi wani kwana na shiri na zakkuwa hare-hare a cikin Mali. Sun zo sun kawo hare-hare a cikin Mali, sun kai kawo hare-hare a waje bakwai a cikin Mali a lokaci guda. To sai Ubangijin Allah ya sa ko da suka zo da wannan shirye-shiryen hare-haren, su ma sojojin Mali suna da bayanai na sirri a kansu. To ina ganin dai ba a dai ji daɗi ba. Dan a wuraren da yawa ba su ji daɗi ba. Kaga suka hayi a Kayi, har suka zo gouvernorat ta Kayi, suka hayi halbe-halbe cikin gouvernement, har suka ƙona wasu motoci, suka zo Jema, Nioro da Gogi. In an ce Gogi, can ne iyakan Murtani da Mali. Akwai garuruwa sun kai gari bakwai wanda suka zo suka shigo, suka yi attack lokaci guda. To amma wallahi ba su ji daɗi ba. An kashe su yanda ba ku yi tsammani ba. Amma insha Allah daga baya za ku ga image image, kuma za ku yi cikakken bayani, saboda gwamnatin Mali za ta yi tura takarda officiellement wanda za mu kawo muku, mu sake ba ku wannan labarin. Amma a yanzu nan a labarun da ke zo muna, aka ce soja guda aka yaji ciwo, an kashe civil uku a cikin wannan hare-haren da suka yi. Saboda haka kusan cewa gwamnatin Mali suna da, saboda su da suka zo ba su sai dai halbi balle perdue wanda kai ga civil, amma ba su yi halbin civil ba. Wuri da suka zo, duka inda suka zo suka kwatanta wurin da iko suke ne suke, kuma su kuma ikon ko da za a zakuwa dama suna da masaniya akan wannan abu. To insha Allah za ni gaya maka vilain, sai dai abin da dai ka ji ga kunnanka. Wallahi an kashe su iyaka kashi tsakanin Kayi da Jema da Nioro da mi take, Gogi. Gogi bakin iyakan Murtani da suka shigo na suka yi ɗauke ɗauke abin suka ɗauki motukan mutane suka wuce suka yi gaba. To wallahi dai ba su dai ji daɗi ba, an kashe su. Kuma muna kira ga dukkan wani masoyi AES ya ci gaba da yi ma wa'annan sojojin addu'a na ƙasa uku, Mali, Burkina, Niger. Allah Ubangiji ya yi ma wa'annan sojoji albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma irin attack da suka yi na sabotage, sai Allah bai ba su wannan izinin ba. Kamar yadda za ku gani cikin bidiyon ga, za ku ga yadda 'yan ƙasa suka hito suka goya ma sojoji, suka zazzaga ma sojoji irin ƙoƙarin da sojoji sun kai. Ku ɗan diba ku gani a cikin wannan bidiyon, za ku gan shi. To don haka muna so dukkan wani wanda yake masoyi waɗannan ƙasashe ne mu san da cewa wannan irin abubuwan za su iya su faru. Attaque ne na sabotage. Menene sabotage? Wanda za a iya a ce a sai a hito a ce, a wallahi babu tsaro, wallahi babu tsaro. Saboda haka suka yi wannan abun. To Allah ya ba da nasarar cewa an ci nasara a kansu, an kama wasu da rayukansu, an kashe wasu. Saboda matsalan TikTok bai son ya ga gawa, da na azo muku bidiyon kun ga yadda aka kashe su, kuma ku ga yadda gawawakin suke da bindigogi, kayansu, motar da suke tare da ita aka amshe motocinsu. Kai sai dai in ce muku alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa'annan sojoji namu sun ci nasara sosai yadda ba ku tsammani ba. Amma ku jira bidiyo na gaba, za mu zo muku da mayya mayyan cikakkun bayanai akan wannan attack din. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Lura da abubuwan da suka faru a shekarun jiya a zaman da an kai na farko na CCR, mun ga mutane da dama waɗanda ya zamanto mutane ne masu kamala, waɗanda su ne ya kamata su zamanto dama waɗanda ke gaba ga harkar ci gaban ƙasanmu. Kamar suwa? Kamar malamai da muka gani, da dattawa, da sarakuna da aka sa a cikin wannan tahiya. Dama le pouvoir en Afrique, a nan Afirka, a yadda muka san shi, yadda aka karanta da mu shi shine shi iko dama yana tahiya ne a ƙarƙashin abu uku. Kamar harkar masarauta ce, za ka iske ga sarki, ga malami, kuma ga masu hangen nesa. Sai dai buƙatun ƙasanmu da yawa ne. Muna da buƙata ta kowane fanni, irin ɗaga jaddada harkar ilimi, irin harkar security, irin harkar lafiya da sauransu. To amma babu wanda ya zama umda wanda muke buƙata a yanzu kamar harkar security a ƙasarmu. Don haka nan muke kira Cewa a.